Na ce ina General Ibro na Jamhuriyar Nijar da ya ce idan an kama ɓarawo a kashe shi. So ga wasu matasa daga nan tarayyar Najeriya sun kama wata baiwar Allah inda aka yi mata sharrin sata wato yara, tana hannun hukuma ma aka miƙa ta, aka kashe ta, aka yi mata wato kisan gilla a amana su ba. Don haka ina kira a ja hankalin shi Janar Ibro ya gaggabta fitowa ya janye kalamansa da yake wanda za su iya cutar da Jamhuriyar Nijar wannan kalaman.
Kai ji mana, in za ka yi tsalle-tsallen ka iya arewacin Najeriya, ka tsaya ka yi tsalle-tsallen ka nan. Ka daina haɗa Nijar da Najeriya, mu gaya maka gaskiya. Ka fito kana cewa wai kana gargaɗar Manjo Ibro ya fito ya janye kalamansa akan maganar da ya akan kisan barayi idan aka sama. To me amfanin su? Me amfanin su? An gaya maka Nijar ɗin irin Najeriya ne? Idan za ka tsaya ka yi surutunka da kai mutane ƙara da wasu abubuwanka da kake dagewa akan arewacin Najeriya, muna kallon ka kana burge mu, kana yin daidai. Amma abin da ya tsallaka Nijar, ka san me kake faɗa. Ka san me kake faɗa. Mutanen nan sun fi ka hankali, kuma sun fi ka sanin ƙasarsu, kuma sun fi ka sanin hankalin 'yan ƙasarsu. Duk da kuna raina 'yan Nijar, kuna ganin cewa kamar ba su da hankali ba, a wannan kadiyar kaɗai wannan ya nuna cewa sun linka 'yan Najeriya hankali. Har kai ne zaka fito ka dinga cewa wai kana ba manjo shugaban sojoji ga baki ɗaya, har ka fito ka ce wai kana gargaɗan shi a daina. An gaya maka shi ɗin irin su ne? Nan shekaran jiya jiya da 'yan ta'adda suka kai hari iya ɗin jirgi na Yamai. Kana tunanin cewa inda a Najeriya ne, na rantse da girman Allah, duk mutanen garin nan guduwa za su yi. Amma saboda talakawan suna da dakewa da zuciya ta kare ƙasa da kuma sadautaka akan ƙasa, haka suka yi fito na fito da 'yan ta'addan da suka kai hari airport ɗin Nijar, airport ɗin Yamai, wanda kafin sojojin su zo ma already sun kashe wasu, sun kama wasu. Marasa bindiga ne suka kama masu bindiga a hannu. Ka zo kana ta haɗa mutane irin waɗannan mutanen da kuma irin mutanenmu na Najeriya wanda suna jin harbi guda ɗaya gari ga baki ɗaya za a shigo a gargaɗa mutane. Ka san maganar da za ka yi. Idan za ka tsaya ka yi ta haukanka a Najeriya, tsakanin Najeriya da Najeriya da 'yan arewacin Najeriya, ka je ka yi ta yi, amma kar ka sake ka ce za ka shiga abin da ya shafi Nijar. Babu ruwanka, bai shafe ka ba, bai dangantake ka ba, ba za ka gaya musu abin da ya dace da abin da bai dace ba. Yanzu mu ma da a ce an ba mu damar cewa idan muka kama ɓarawo ko ɗan bindiga mu kashe, kana tunanin arewa za ta kai war haka? Arewa za ta wargaje kamar da ta wargajewar haka? Za a ci gaba da kashe-kashe da kame-kame da kidnapping ɗin 'yan uwanmu muna ji muna gani? Duk ba shigowar gwamnatin ba ne da ƙaryan cewa wai akai an kama a ba hankali, ka kama mai bindiga ka rabu da shi. Abinda Ibro ya yi daidai ne. Duk inda kuka kama ɓarawo, kuka kama ɗan bindiga, kuka kama ɓarawon shanu, ku kashe shi. In ya samu dama shi ma kashe ku zai, kar ma ku zo ku kawo hukuma. A hakan za a ji tsoron shiga jika. Amma ka zo kana wani maganar, ka zo kana maganar cewa wai gashi nan yanzu ya faru a Najeriya an kashe. Ta yaya za ka yi ka haɗa dabbobi wanda ba sa bincike, wanda suna ji ba ma abin takaici ba ne ma ku kawo mace ku kashe? Ai abin takaici ne ku kawo mace ma ku kashe. Ka zo kana haɗa su da wanda kishin 'yan ƙasar su ba. Yau ko ɗan Nijar ne ya kama ɓarawo, in gaya ma gaskiya, na rantse da Allah kafin su kashe shi sun tabbatar. In kuma suka kashe shi, to ka tabbatar da cewa ɓarawon ne. Ka zo ka haɗa mutanen da suka yi fito na fito da 'yan ta'adda, har ka zo kana wani magana sun ce za su kai Faransa. Ka taɓa ganin makaho ya ce ai wasan jifa ba tare da ya riƙe dutse ba? Wai sun ce za su yaƙi Faransa, saboda haka su daina yaƙar Faransa. Kana wani magana na dabbanci, na rashin hankali ma. Ka taɓa ganin makaho ya ce bi wasan jifa ba tare da ya riƙe dungur ba? To idan ka ji Nijar ta ce za ta yi abu, akwai abin da ta taka. Idan ba ta taka ba, ƙarya ne wani ta fito ta yi bayani. Ita Faransa wani abu ne ko kuma me ta kore ta a cikin ƙasar ta ma? Ka zo kana cewa wai gashi tunda aka ce an kawo hari Yamai, da aka kawo hari Yamai sun ci nasarar, ko kuma su aka samu nasara a kansu? Da Allah ka san abubuwan da kake faɗa, ka san ko me kake faɗa. Da Allah muna bin ka, muna sauraron ka, kana ta tsalle tsallen ka, ka kai wannan ƙara, ka dafa, ka kafa wannan, ka kafa wannan, ka tsaya iya arewacin Najeriya ko kudanci kar ka shiga, dan sun fi ƙarfin ka. Anan zaka arewacin Najeriya, a nan zaka yi ta shirman ka, ta kwabar ka, mi ta binka. Amma abin da ya shafi Nijar ba hanyar ka ba ne. Abin da ya shafi Nijar ba hanyar ka ba ne.